Da limamai da malamai, da girma shugaban jam'iyyarmu na jiha na jam'iyyar NNPP. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lokaci ya tafi kuma an sha ruwa da yawa, kuma nan limamai ne da suke jagorancin sallolin tarawih. Da girma gwamna, muna godiya ƙwarai da gaske da samar da wannan yanayi da ake kira rukunoni da jagorori na al'umma don shan ruwa irin wannan. Shi makasudin wannan dai girma shine an sha ruwa, da girma gwamna a matsayinsa na shugaban al'ummar wannan jiha tamu mai albarka ya kira shan ruwa kamar yau da aka zauna da malamai da limamai kurum aka sha ruwa da su. Daga ɓangaren gwamna, magana ce ta karramawa da girmamawa. Da yawa wanda suka sha ruwan nan suna shan fiye da haka a gidansu. Ma shi wannan zaman na yau shi na musamman ne, mai mulki ne na jiha ya gayyaci malamai da limamai a yi shan ruwa na musamman na girmamawa na karramawa saboda kwaɗayin ingantuwar mu'amalar da samun addu'o'i da muke fatan za su samar da nasara a cikin tafiyar gwamnatin, da ƙara kusanto da buɗe ƙofarsa ga dukkanin al'umma, musamman 'yan wannan rukunin. Duk wanda yake da mai girma gwamna, ƙofarsa a buɗe take, a shirye yake ya saurari shawarwari ko jan hankali daga wajajen waɗannan shugabanni na addini. Yanayin da ƙasar take ciki yanayi ne da ba mu jihar Kano ba kurum, ƙasar baki ɗayanta addu'a take buƙata mai tsanani mai yawa, don ma mu mai da kanmu miƙa wuya ga mahaliccinmu akan irin muka samu kanmu. Ana cikin garari na rayuwa da zulumi iri-iri. Munan da muke jihar Kano kamar ba ma jin abin da ƙasar take ciki saboda irin ni'imomin da Allah ya azurta mu da su. To muna ƙara gode masa. Da girma gwamna, kamar yadda kake ta faɗa, malamai su ne zuciyar al'umma. Malamai su ne zuciyar al'umma. Nakan ba da wani misali da General Obasanjo 1978 za a mulki ga hannun farar hula. Ya zazzaɓo rukunoni na al'umma. Ya fara da malamai na addini. Tunda maganar ƙasa ake, ya kira malamai na addinin Musulunci da na Kirista. Kafin ya kira kowane rukuni, ya gaya musu cewa za mu ɗage takunkumin siyasa a Najeriya. Za a fara siyasa, za a shiga kamfen, so muke yi baɗi za mu yi zaɓen shugabanni tun daga jiha zuwa ƙasa, a mai da mulki hannun farar hula. Shi abin da ya sa na kira ku ku malamai, mu shugabanni mun yi magana da mutane tana shiga kunnensu. Amma iyakacinta kenan.
Amma ku malamai, in kun yi magana da al'umma, tana tafiya zuciyarsu, can take tafiya ta zauna. Isa nake kira gare ku, ku taimaka mana, ku taimaki al'ummar ƙasar nan, ku taimaki 'yan Najeriya, ku gaya wa mutane gaskiya yadda za a yi siyasa lafiya, a gama lafiya, a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Allah ya taimaki wannan ƙasa tamu, ya bunƙasa arzikinta. Wannan mutum ko yana so ko baya so shine matsayin malamai. Kuma tun da muka taso ake karantar da mu ulama'u, malamai magada annabawa ne. Malamai magada annabawa ne. Muna fatan za a ci gaba da taimakonmu da addu'a. Wannan gwamnati, Allah ya riko da hannunta. Allah ya mai girma gwamna jagora. Allah ya ɗora mu akan daidai, ya tsayar da digadiganmu akan daidai. Duka fitinu da suke addabar mu, a ci gaba da zage dantse wajen addu'a, Allah ya kuɓutar da mu. Sharri da makida daga kowace jiha, daga kowane janibi, Allah ya tsere da mu, ya kuɓutar da mu. Wannan ko jiya na ji mai girma gwamna yana faɗa cewa a taron da muka yi da permanent secretaries da ma wanda aka yi da ciyamomi, cewa addu'o'in nan lallai a yi ta jaddadawa kowa a unguwarsu da garinsu, maganar addu'a a yi ta yi. Shugabanni ma na ƙananan hukumomi an ba su umarni bijiro da tsari na addu'o'i mataki-mataki don ci gaba da bunƙasa tattalin arzikinmu da ɗorewar zaman lafiyanmu. Da girma gwamna, muna godiya. Shugabanninmu, shehunan da suke wannan guri da malamai da limamai, muna gode muku da irin jajircewa da fafutuka da ake ta yi na yin addu'o'i don samun haɗin kai da zaman lafiyar wannan jiha da bunƙasar tattalin arzikinmu da kasuwancinmu. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna wa kowa barka da shan ruwa. Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, jawabi kenan muka saurara daga bakin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Tun farkon fara wannan taro dai kowa ya ji makasudin zaman da kuma irin nasarorin da mai girma gwamna ya cimma. A harkar addini, wannan shine karo na farko da aka samu gwamnati mai zaman kanta da burinta shine haɗa kan malamai, ba raba kansu ba ta kowane ɓangare. Tarihi ya nuna a gwamnati mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da kawai aka taɓa ganin 'yan Izala sun fita taya masu maulidi neman 'yancinsu. Wannan yana nuna irin yadda mai girma gwamna yake ƙoƙari domin tabbatar da zaman lafiya da ɗorewar arziki da kuma zaman mu'amala mai kyau tsakanin ɓangarori na addinin Musulunci da ke wannan jiha tamu mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, na alfaharin gabatar muku da gwamnan Kano, mai girma His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, domin ya gabatar da jawabinsa. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, shugaban jam'iyyar mu ta NNPP, shehunanmu, Manyan malamai, limamai, wakilan sauran shugabanninmu na addinin Musulunci wanda ma ba su samu zuwa ba amma suka turo wakilci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A gurguje saboda lokaci ba zan yi dogon bayani ba, kuma da abin da zan faɗa kamar rubutawa aka yi. Mai girma mataimakin gwamna ya faɗi komi, duk abin da niyya zan faɗa ya faɗa, saboda haka ba sai mun sake maimaita kanmu ba. Ma muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara ma wannan guri a yau domin yin buɗe baki rana ta 15 na wannan wata na Ramadan mai albarka. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bar mu da ranmu da lafiyarmu, ya kuma ba mu ikon mu gayyato ku domin mu zo mu sha ruwa tare da ku. Muna so mu amfani da wannan dama mu gode muku ƙwarai da gaske. So da duk da ɗan ƙarancin lokaci na sanar da ku, amma ga shi guri ya cika tab. Wannan yana nuna irin ayyuka na alkhairi da niyoyinku na alkhairi, musamman abubuwa da suka shafi harka ta addinin Musulunci. Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayi a wannan wata mai albarka, inda muka fara shi lafiya, muka zo yau rana ta 15. Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya, kuma Allah ya sa mu gana baɗin baɗin baɗi da dukkanin miyan da muke cikin ƙoshin lafiya. Ina so na ƙara sanar da ku cewa duk da abubuwa da aka faɗa na alkhairi da ake yi, haɗin kanmu shine babban abin da muke buƙata tare da addu'o'inku kamar yadda aka faɗa. Muna alfahari a yau dai duk faɗin Arewa, Kano ce yanzu kaɗai ta rage na zaman lafiya, Kano ce kaɗai duk faɗin Arewa. Wannan kuma mu mun yadda yana da nasaba da irin addu'o'inku da irin wadata mu da bayin Allah da Allah yi, wanda suke ba dare ba rana addu'a suke yi. Allah ya kare mu, ya kare dukiyoyinmu. Muna so a ci gaba da irin wannan addu'o'i domin mu ci gaba da samun tabarraki na Subhanahu wa Ta'ala. Muna so mu ƙara gaya muku, na taɓa faɗa a taro da ni da malamai, buƙatanmu na dukkan masallatanmu na Juma'a, musamman na cikin birni da kewaye. Ba dai za mu iya gaba ɗaya ba, amma tuni mun fara muna ɗauka ɗai-ɗai-ɗai, muna ƙoƙarin yadda za mu inganta, mu gyara su, mu sa abubuwa na alatu wanda yake al'ummar musulmi za su ji daɗin yin ibada, musamman masallatanmu na Juma'a. Muna nan muna yi. Kuma na gaya wa kwamishinan harkokin addini akan cewa a sake kawo mana list daga nan har insha Allah 2027 za mu ci gaba da yi gwargwadon abin da Allah ya nufa za mu. Bisa ƙoƙarinmu na haɗin kan Al'ummar musulmi. Akwai masallacin filin idi, kowa ya san me yake faruwa. Wannan masallaci duk da dai sau biyu a shekara ake amfani da shi, amma tarihinsa a matsayin masallacin idi ya fi ƙarfin mu je mu cefanar da shi babu gaira babu dalili. Mu yi kantuna, mu sayarwa inyamurai, mu sayarwa wasu ƙabilu, a dinga shigo da giya, a dinga karuwanci, a dinga ta'addanci, ana shigowa an yi rami ana zuba makami. Har yanzu muna nan da bakanmu, ko ɗar ban ji ba na rushe masallacin idi. Kuma yau alhamdulillahi muna so ku je ku gani, mun share wannan guri tas, mun yi zane na taswira. Wannan taswira tuni gwamnati ta ba da kwangila, mun mai da filin idi cibiya ta tarurrukan addinin musulunci, cibiya ta tarurrukan addinin musulunci. Kowace ɗariƙa tana da dama, maimakon a je a haya guri, maimakon a shiga stadium ana rubuta ana cewa a ba da dama. Wannan cibiya in Allah ya yarda in muka gama ta, za mu danƙa wa malaman jihar Kano domin a tabbatar da cewa duk wani taro na addinin musulunci yana da guri a jihar Kano, ba sai an je wani guri ana roƙo ba. Kuma saboda azumi shi ya saka ba mu je mun ƙaddamar ba, amma shirye-shirye sun yi nisa. In Allah ya yarda bayan azumi da wajen sati 2, dukkanin manya-manyan malamai da suke jihar Kano na ɗariƙoƙin da muke da su, muna so su yiwo mana gayyatar shugabanninsu a faɗin Najeriya, mu zo dukkaninmu a haɗu a assasa harshashi na wannan aiki na alkhairi. Wannan shine abin da nake son sanar a taƙaice. Haka kun shigo Government House, za ku ga masallacin da kuka sani ba ku gan shi ba. Wannan masallaci mun sama masa gurbi na dindindin na musamman a kuma cikin Government House. Mun fara gini, mun faɗaɗa shi yadda zai ci gaba da ɗaukan al'ummar musulmi masu yawan gaske. So da haka faɗinsa yanzu ya ninka wanda ake da shi a da. Kuma mun yi taswira ne ta zamani. Muna so duk wanda ya shigo ya san ya shigo ɗakin Allah a Government House a wannan da muke ciki. So da haka muke so mu sanar da ku wannan domin a ci gaba da sa mana albarka da addu'a. Wadda wanda ya fita zai ga mun keɓe wani guri wanda in an gama za mu rushe katanga, za mu shigo da ita yanda yake kowa tun daga nan har round about duk al'umma musulmai da za su zo za su dinga ganin yadda ake tada sahu ake sallah ranar Juma'a insha Allah. Muna gode muku ƙwarai da gaske da wannan amsa ta yi gayyata da aka yi, kuma in Allah yadda za mu ci gaba da kirawo ku ta yadda za mu dinga abubuwa da za a ci gaba da ba mu shawarwari in Allah yadda, kamar yadda Sheikh Malam Ali Dan Abba ya jawabi. Na ji daɗi yadda yanzu hukumar shari'a ta ɗauko da sauran hukumomi, kuma za mu ci gaba da baku haɗin kai duk yadda ya kamata insha Allah. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takaitaccen jawabi kenan da muka saurara daga bakin mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya jawabai a taƙaice.
kammala jawabinsa taro na walimar buɗe baki wanda mai girma Ƙarƙashin jagorancinsa ta kira manyan malamai da limamai da ke jihar Kano.
Almuhim dai shine na